Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu saurari, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Alheri Grace Abdu ce tare da sauran abokan aiki muke farin cikin kawo muku wannan shiri da wannan hantsi. Bayan labaran duniya, za mu kawo muku shirin Tubalin Tsaro da Hassan Maina Kaina ke gabatarwa, sai kuma shirin Da Ɗan Gari, shirin haɗin gwiwa na Muryar Amurka da tashoshin rediyo a ƙasashen Afirka. Kafin nan, ga halin da duniyar ke ciki.
Jama'a, Assalamu alaikum, sunana Mahmud Lalo. Yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta da aka cimma tsakanin Isra'ila da Hamas za ta samar da sauƙin rayuwa ga ɗanban mutane, ciki har da waɗanda aka garkuwa da 'yan uwansu. Sai dai yayin da wasu mutane 240 ke hannun mayaƙan Hamas, kaɗan ne daga cikin iyalai za su samu damar sake haɗuwa da 'yan uwansu ƙarƙashin wannan yarjejeniya. A ranar Juma'a Hamas ta saki mutum 24 da suka haɗa da mata da yara 13, sai mutum 10 'yan ƙasar Thailand da kuma wani ɗan ƙasar Philippines guda ɗaya. Ko da yake ana fatan za a faɗaɗa matsayar da aka cimma yayin da Isra'ila ta alkawarin cewa za ta riƙa tsawaita wani yarjejeniya da kwana ɗaya kan duk mutum ɗaya da aka sako. Amma duk da haka za a bar iyalai da dama cikin yanayi na rashin tabbas, duba da cewa ba su da masaniyar ko 'yan uwansu na cikin waɗanda za a sako ƙarƙashin wani yarjejeniya. A gefe guda kuma, shugaban Amurka Joe Biden a ranar Juma'a ya bayyana irin rawar da Amurka ta taka a wani yarjejeniya da aka kulla ta dakatar da buɗe wuta tsakanin Isra'ila da Hamas. Wannan matsaya ta hada da sako fursunonin da Isra'ila ke riƙe da su, yayin da ita ma Hamas din za ta saki wasu daga cikin mutanen da ta kama. A cewar shugaba Biden, Amurka ta taka muhimmiyar rawa ta fuskar diflomasiyya wajen wanzuwar wannan shiri. Biden ya kara da cewa shi da wata tawagarsa sun kwashe makonni suna ta ƙoƙarin ganin an dakatar da buɗe wuta da samar da kayayyakin agaji a Gaza da kuma ganin an sako mutanen da Hamas ta kama a ranar 7 ga watan Oktoba. Shugaba Biden ya yi godiya ga ƙasar Qatar, Masar da kuma Isra'ila saboda ƙoƙarin da suka yi wajen ganin an sako wasu daga cikin waɗanda aka kama. Kalaman na Biden, wanda ya yi daga tsibirin Nantucket a jihar Massachusetts, na zuwa ne sa'o'i bayan da wannan yarjejeniya ta fara aiki yayin da aka kwashe makonni 7 ana yaƙin. Cikin tsauraran matakan tsaro an gudanar da jana'izar matashin nan ɗan ƙasar Iran mai shekaru 20 da aka aiwatar da hukuncin kisa saboda laifi da aka same shi da shi a zanga-zangar da aka yi a shekarar 2022, a cewar wata ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama a ranar Juma'a. An aiwatar da hukuncin kisa kan Milad Zohrevand ne da sanyin safiyar Alhamis a wani gidan yari a birnin Hamadan da ke yammacin ƙasar ta Iran. Zohrevand shine mutum na takwas da aka aiwatar da hukuncin kisa kan zanga-zangar wacce ta girgiza ƙasar Iran a watan Satumbar bara. Boran ya ɓarke ne bayan da matashiyar nan bakurdiya mai suna Mahsa Amini ta rasu a hannun 'yan sanda bayan da aka tsare ta bisa zargin kare dokar saka hijabi a ƙasar ta Iran. An gudanar da jana'izar matashin ne tare da 'yan uwansa 20 kacal, a cewar ƙungiyar ta kare haƙƙin bil'adama mai suna Hengaw mai headquarter a ƙasar Norway. An yanke wa matashin hukuncin kisa ne saboda hannu da aka same shi da shi a mutuwar wani sojan juyin halin ƙasar ta Iran a lokacin wata zanga-zanga a garin Malayer a watan Nuwambar bara. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun ce ba a yi wa Milad Zohrevand adalci ba a shari'ar. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya ce zai amince da wani sabon tsari na bunƙasa sha'anin ƙirƙirarriyar fasaha ko kuma AI a turanci a ƙasar. Yana mai jaddada cewa akwai buƙatar Rasha ta rungumi sabuwar fasahar, kada ƙasashen yammacin duniya su yi kaka gida a fannin. Putin ya bayyana hakan ne a Moscow a ranar Juma'a, inda ya ce akwai buƙatar Rasha ta riƙa amfani da irin nata hanyoyin samar da maslaha ta hanyar amfani da fasaha ta AI ta yadda jama'a ba za su cutu ba. Ya kara da cewa Rasha ba za ta lamunci a mallake wannan bakwar fasaha ba, yana mai cewa barin hakan zai haifar da mummunar illa. A cewar Putin, irin zubin fasaha ta AI a ƙasashen yammacin duniya suna nuni ne da irin tsarin rayuwarsu da halayyarsu da Rasha ke adawa da su. Ya kuma gargaɗi cewa fasahohin da ƙasashen yammacin duniya ke kirkira ka iya shafe duk wani fannin ayyukan yanar gizon Rasha da al'adunta idan suka naɗa hannu suna kallo.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka, birnin Washington DC.
Yanzu kuma ga Hassan Maina Kaina da shirin Tubalin Tsaro, shirin da ke haska fitila kan matsalolin tsaro da suka buwayi al'umma da kuma matakan da jami'an tsaro ke ɗauka na shawo kan lamarin.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Tubalin Tsaro, wanda a yau za mu duba yadda yanayin tsaro ya kasance a cikin watan da ya gabata da masana suka ce ya ƙara taɓarɓarewa. To madalla. Kamfanin Beacon Consultant da ke nazari kan sha'anin tsaro a Najeriya ya fi da rahoton wata-wata kan yadda tsaro ya kasance a Najeriya a cikin watan Oktoba da ya gabata. Shugaban kamfanin, Dr. Kabiru Adamu, ya mana ƙarin bayani.
A taƙaice dai, shi wanga rahoton da muka hitar na watan 10 na shekara 2023 ya tattara alkaluma na ababen da suka faru a ƙasa wanda suke da nasaba da tsaro, ma'ana hare-hare wayanda 'yan bindiga ke kaiwa, faɗa tsakanin 'yan bindiga da jami'an tsaro, da kuma matsaloli wayanda suke da nasaba da laihi wanda ake yi ma doka ko na ƙasa ko kuma wanda ya shafi zamantakewa tsakanin jama'a wanda har ya kai ga matsala na tsaro. To a taƙaice dai, abinda wannan report ya nuna cewa a watan 10 an samu mace-macen 'yan ƙasa waɗanda ke cikin Najeriya mutum 1,127, kuma an samu satan jama'a don karɓan kuɗin fansa na mutum 518. Wannan kuma ya faru ne a ƙananan hukumomi guda 266 na cikin ƙananan hukumomin da suke Najeriya. To a taƙaice dai, sai muka yi nazarin wa'annan alƙaluma a watan 10 da watan 9, shi ne wa'anga alƙaluman suke nuna mana, an samu ragi ne ko an samu karuwa?
Dr. Kabiru Adamu ya ce wannan sabon rahoton nasu akwai abubuwan da ke tayar da hankali a cikinsa, musamman a fannin taɓarɓarewar tsaro a cikin Najeriya.
To abin da ke tayar da hankali, Mallam Hassan, sai muka ga cewa alƙaluman in ka haɗa shi da alƙaluman watan 9, wato watan Septemba, za ka ga cewa a ɓangaren mace-macen a cikin kashi 100 an samu ƙaruwar kashi 93 da ɗan wani da 'yan ɗigo-ɗigo a kai, ma'ana kusan kashi 94 aka samu ƙaruwar mace-mace a ƙasa a cikin wata ɗaya kenan. Sannan idan ka je ga satan jama'a don karɓan kuɗin fansa, haka shi ma muka ga cewa an samu kashi 50 da ɗan wani ɗigo a kai, sai ka haɗa misali watan 9 kenan da watan 10. To a taƙaice dai, matakan da jami'an tsaro suke ɗauka akwai gyara, akwai buƙatar a diba a gani shin me yasa ake samun waɗannan karuwar maimakon a samu raguwa. Mutum ɗaya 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 har 1,000 da wani abu a kai ya zan sun rasa cikin wata ɗaya, abu ne wanda ya kamata ya tayar da hankali.
To kowane yanki ne fi fuskantar kalubalen tsaro a Najeriya?
Wato Malam Hassan, dangane da inda muka fi ganin, in ka duba yankunan da ke Najeriya guda shidda, inda muka fi ganin wayannan matsalar na mace-mace da kuma na satan jama'a don karɓan fansa ya shafa, shine ɓangaren arewa maso gabas. Nan ne in ka dangane da mace-mace muka fi ganin yawaitan matsalar a cikin watan 10 kenan. A taƙaice dai, a wannan yankin na arewa maso gabas an samu mutum 433 wanda suka mutu a watan 10. Sannan na biye da shi shine ɓangaren arewa maso yamma wanda aka samu mutum 367, sai kuma jihohin da ke tsakiyar Najeriya inda aka samu mutum 113. To abin da ke da ma tayar da hankali fiye da komai shine idan ka zo ka haɗa ɓangaren nan yankunan na arewa guda uku, ka yi ƙoƙarin ka haɗa su da jihohin kudu, sai ka ga cewa a kusan kashi 90 da ɗan wani ɗigo a kai a arewa ne aka fi samun waɗannan mace-macen. Ɗan abin da aka samu a yankuna uku wanda ke kudu bai kai ma kashi 10 ba a cikin 100. To idan ka zo ka ware wayannan ka diba yankunan da ke kudu, sai ka ga a kudu maso kudancin Najeriya, wato jihohin nan da ake samun mai, nan ne aka fi samun mace-mace. Wato nan a wannan yankin an samu mutum 117 wanda suka rasu, sai kuma kudu maso gabas inda aka samu mutum 38, sai Kuma kudu maso yamma inda aka samu mutum 59. To a taƙaice dai abin da ya nuna mana ke.
Yaya batun yake a fannin satar mutane don neman kuɗin fansa da kuma jihar da ke kan gaba a wannan ɓangare?
Idan muka koma kuma dangane da satan jama'a don karɓar kuɗin fansa, shi ma haka arewa maso gabas ne inda aka samu mutum 253, sai kuma ka koma arewa maso yamma inda aka samu mutum 218, sai kuma jihohin da ke tsakiyar Najeriya inda aka samu mutum 41. Shi ma haka waɗannan in ka zo kai jam'in su a yankunan nan uku, za ka ga cewa kusan kashi 98 a arewa ne aka fi samun wannan matsalar satan jama'a don karɓar kuɗin fansa. Dukkan jihohi yankunan nan guda uku da suke kudancin Najeriya, an kai jam'in su mutum shidda ne aka sake don karɓar kuɗin fansa a wannan yankin watan 10. Sannan idan ka zo ka diba kuma da ganne da yadda abin ya shafi jihohi, to haka ma jihar Borno ita ce take sama, wadda take da kusan mutum 300 da wani abu wanda aka kashe. Jihar Borno kai ita ce take gaba, wadda kuma kasancewarta sai kuma baya gare ta sai jihar Zamfara, sai jihar Yobe, sai kuma aka zo bayan wa'annan sai jihar Rivers. Haka ma an kaje ga satan jama'a ɗan kuɗin fansa, ita jihar Borno ita take gaba gaba, baya ga ita sai jihar Kaduna, sai kuma jihar Zamfara wa'anda suke biye da su. So a taƙaice dai muna kira ga gwamnatin arewa da shugabanni wanda suke arewa, ya kamata mu farga daga wannan yanayi wanda muke ciki, a zo a samu haɗin kai yadda za a hito ma wannan matsalar. Abu ne mai tayar da hankali a ce a ƙasa ana samun irin waɗannan matsalolin, sannan ya zan kashi 90 kusan yanki guda ne abin ya shafa.
To shin ko ta yaya za a kalli irin kamun da yan gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu wurin tunkarar kalubalen tsaron da kuma abin da ya kamata ya yi domin yi wa tufkar hanci?
Wato Malam Hassan, dangane da kamun ludayin gwamnati, yanzu dai akalla ta samu kusan wata 5 na dindindin wanda za a ce tana shugabancin ƙasa, wadda kuma a cikin watannin nan guda 5 babu babu an samu mutum kusan 2,700 waɗanda suka rasu a ƙarƙashinta. Gaskiya ya kamata ta farga ta tabbatar da cewa alkawarin da ta yi ma ƙasa na cewa za ta kare 'yan ƙasa rayukansu da dukiyarsu, to ta ɗauki matakai na tabbatar da wannan. Ba shakka bayan da ta shigo mun ga ƙarin to hare-hare wayanda hadde ɓangaren tsaro suke kai ma wayannan 'yan bindiga. To amma kullum abin da muke faɗi shi irin wayannan hare-haren aye suna da muhimmanci, amma ba za su iya magance matsalar tsaron ba. Kamata yi gwamnati ta fito da tsari wadda misali abin da bature ke ce ma framework na wadda zai dibi ɓangarorin nan guda shidda wanda ke cikin ƙasa, tunda kowane ɓangare daga cikin guda shidda ɗin nan akwai matsalar nasu daban wadda kuma ya kamata a fuskance shi da dabara, a yi nazari, a fitar da tsari wato framework ko a kowane yanki wadda zai baima gwamnonin da suke wannan yankin dama don su haɗa kai da ita gwamnatin tarayya a yi ƙoƙari a magance matsalar. To abu na farko kenan, fitar da framework na tsari wanda kuma har yanzu gwamnatin ga wadda take kan mulki bata hitar ba. Abin ma da muka gani, abin da waccan gwamnatin take yi shine wannan gwamnatin take ƙoƙarin yi, wato an ware kuɗi a ƙarƙashin shi wannan supplementary budget wadda aka gabatar, an ware matsaro a cikin supplementary budget din, ba ɓangaren da ya samu kuɗaɗe da yawa kamar ɓangaren tsaro. To abin da muke gudu kara koma gidan jiya, a kashe kuɗin nan ba zuwa samu cimma nasara ba, kuma aka bi yadda ake tafiya haka haka abin zai faru. Kamar yadda na ambata a baya, wayannan guda shidda, mutum shidda wayanda suke da hakki akan haɗa kan ɓangarorin nan guda 28 ko tara wayanda suke cikin shi wannan harka na tsaro a ƙasa, kamata ya su a muga ƙarin haɗin kai tsakanin su, tabbatar da cewa sun shigo da jihohi a cikin tahiyar don a samu a magance matsalar. Abu na biyu shine, na uku kai, shine magance matsalar tattalin arziki wadda ke addabar ƙasa. Tattalin arziki na da nasaba sosai da ko ingancin tsaro ko rashin ingancinsa. Dalilan da suke sa wa'yansu su shiga matsalar tsaron yana tahiya da shi yadda suke fuskantar kawunan su ne na wato dangane da tattalin arziki da sauransu. To a ƙarƙashin wannan ya kamata gwamnati ta fito da matakai na rage tsadar rayuwa da ake Ciki da yadda kamfanuka da suke ta rihewa ana sa jama'a cikin rashin aikin yi da sauransu. Wannan zai taimaka. Abu na huɗu shine ɗaukan matakai na hana wa'annan ƙungiyoyi wa'anda suke ɗaukan makamai kuma suke kusan iko da wurare a cikin ƙasa. To ya kamata gwamnati ɗau matakai na hana su damar da suke da shi na walwala. Har yanzu ba mu ga wani mataki ba da wannan sabuwar gwamnatin ta ɗauka wadda za mu ce a kai tsaye ya hana wa'annan 'yan bindigan damar walwala da suke da shi. Har yanzu suna da damar samun makamai da suke samu da, suna da damar ɗaukar sabbin mayakai, suna da damar samun kuɗaɗen gudanar da ayyukansu. To ya kamata gwamnati ta ɗau matakai na hana wa'annan ababen da na ambata. Abu na ƙarshe shine irin bayanai da ita kanta gwamnati take fitarwa don ya taimaka mata irin haɗin kan da take samu daga wurin 'yan ƙasa. Wannan kuma yana nasaba ne da irin yadda take gudanar da ayyukanta. Idan 'yan ƙasa sun fahimci cewa saboda su ake yi kuma ana hitar musu da jawabai, ana samun haɗin kansu, to za ka ga irin bayanai da na sirri wadda gwamnati take samu, wato abin da muke cewa intelligence, zai inganta kuma za ta iya amfani da shi wurin tabbatar da cewa tsare-tsare take hitartuwa da su tsare-tsare ne wanda jama'a suke tattare da ita, kuma zai taimaka mata sosai wurin magance matsalar.
Dr. Kabiru Adamu, shugaban kamfanin tsaro na Beacon Consultant da ke Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Mai sauraro, duka-duka da wannan muka zo ƙarshen wannan shiri na Tubalin Tsaro na wannan mako. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah kai mu kwaji mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin sashen Hausa na Muryar Amurka, Solomon Abu shine wanda ya daidaita mana sauti, sai kuma bakon namu Dr. Kabiru Adamu na kamfanin Beacon Consultant. Sunana Hassan Maina Kaina ke sallama da ku, mu kasance lafiya.
To a gaida Malam Hassan, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Masu sauraron mu, barkamu da yau da sake saduwar da mu a daidai wannan lokaci a cikin sabon shiri na Da Ɗan Gari, wanda sashen Hausa na Muryar Amurka da gidajen rediyo kan da yake kawance da su ke gabatar muku. Inda a yau ni Asban Musa Azaka na Radio Niya FM Birnin Konni, Jamhuriyar Nijar, zan leka da ku garin Shetau da ke cikin karamar hukumar mulkin Bazaga a cikin gundumar Birnin Konni, inda muka sadu da limamin garin na Shetau wanda ya bamu tarihin garin na Shetau, amma ya soma da gabatar da kai na yi.
Ni sunana Abdullahi Sule, na san dai Shetau da Asuji an ka taso.
Asuji wani waje?
Asuji da ada take cikin jihar Tawa take. Sannan sanadiyar taso su Rumzawa na garinmu, saboda su a sayan bisa shi ga Asbinawa ba su biya. Da ba su biya, da ne masu hankali suka ce to mutanen ga 'yan mun ta tasu kashe mu aka. Da ya albizina sun ka to amsa kuɗi, sai aka tashi hankali ya faɗa ta faɗace faɗace. Da sun ka ce to haka na aka taso da Asuji. An ka taho ba aje ko ina ba sai Tubbut. Nan Tubbut aka shekara nan.
Tubbut ta wani waje ne?
Ita ko sai nan ƙauyen Tawa take. Da aka taso da can sai Batodi ta nan kusan yamma ga Zurari. Riƙon Illela Umani ta. Da Batodi da aka taso ba aje ko ina ba sai nan ga Zurawa. Nan da yamma ga Zurawa nan mutane sun ka aje. Da an ka aje nan sai hakimin Gazura ce su shiga cikin takarda ta yi. Suka ce a'a, su ba su shiga cikin takarda ta sai dai ai musu hakimi daban.
Wace takarda?
Takarda ta sassama ta haraji. Su zan talakawan hakimin Gazurawa. Suka ce sai dai a ba su nasu hakimi. Ya ce shi ko bai riga sun ka aje gari ne sai su zan cikin takarda ta yi. Daga sa'an nan na sun koyi hushi suka taso suka wajen nan ga. Da nan shi hakimin Gazura sai ya aika Konni an ka hau doki suka yi an ka zo an kawo iska uban sarki Maliki. An ka ce mai ga wasu maza can zarumai da su ƙetare su Najeriya. Shi ko ya turo dogarai ne sai an ka tare su nan kufan gida. An ka ce idan za ku suka ci Najeriya za su taya. Sannan shi to ku tsaya, sarki ce a bari a tare ku. Da an ka tare su sun hakon nan sahiya ta waye, sarki ya aiko wani shi ko dogari nashi ya ce a faɗa musu gobe a gamu. Shi ya fito da Konni su ko fita da garin ga. An gamu da su can tsakkowa tun an wuce tafkin Didi, macin tafkin Didi, tafkin bayi, akwai wata tsamiya nan na sun gamu. Sannan sarki ya ce masa to yanzu raban ni inda tun bakin garin Masara ta gaba da ku da hannun karkarar garin ku ta, amma tun da kun gaba da ku da nan to yanzu da nan haka ma. Ya ce da nan, ya ce awo. Sai ce shin to nan bai ishe ku ba? Ya ce to lalle ya ishe mu. Ya ce to shin to da nan in kuka ɗauki hannuwanku da nan har tsakkowar Bajiji na ba ku izini ku tai ku kama noma can. Shi an masalta aka ce Shetau.
To ta kai alal misali shekaru na da tawa?
Shekara 220, domin Kamar yanzu ga ana da shekara 133 tasowa ta koyan gida 133 da tasowa da can wancan tsohon rijiya.
Hakimi nawa an kai?
To hakimai wanda an tushe lokacin nan takarda da aka basuwa dangana. Shi dangana da ya aji sai an ka ba ta Jelani, an ka ba takarda ta riƙon gari. Daga Jelani shikenan sai takarda ta koma ga mai gamo. Kaji na uku kenan ko? Daga mai gamo sai Abdu uban Malam Umaru. Daga Abdu sai Malam Umaru. Daga Malam Umaru sai Alhaji Kalli, sai Ahmad. Daga Ahmad sai Alhaji Kalli. Shi ko Alhaji Kalli da an ka amshe mai sarauta sai ta koma ga Malam Umaru. Malam Umaru ya shekara 27 da riƙon sarauta. Allah ya amshe shi ya mutu. Mai gari Garba Umaru ɗana ya kama shina da shekara 40 ba ɗai da riƙon gari, shi ko ya rasu. Yanzu ɗanan Muhammadu Sani shida shekara 13 da wata 2 cikin halin da ake yanzu ga riƙon sarautar gare shi. Wannan tashin hankali muke neman an yi mana maganin shi na tsaro, dangantaka da tsaro kanunmu da dai yan ta'adda su muke son Allah ya kama mana, gwamnati ta kama mana. Na biyu, muna buƙatar hanya gata mota da gaba gaɗi ta yau tau. Na uku, da an ka samu makwabtanmu wuta nan mu ma a samu ita, shi muka buƙata da fatan zama lahiya.
Duk ko ina aka tai aka je duk duniya ga za a samu wajen mutane.
Kenan muka ce ma dutsen nan Shetau ita ɗaya an ka samu tarihi wanda muke da shi. Mai gari marigayi Malam Garba ya tara mu talakawa na ya ce mu yi ƙoƙari don Allah da Annabi mu kishe zuci mu yi makanin mu hanya ta mota. Da tsakar gari muka ɗauko duwatsu bisa dutsen ga muka ɗauko falalan duwatsu kanun mu, ana tare da makaɗa da lattijin ne da samari majiya ƙarfi ana ɗaukar dutse. Shi mai gari shi ga abinci gida nai, duk taron gari sai an ci an ƙoshi. Sauran mutane waɗanda adadin hannu da shuni suna su iyo abinci gidajen su ana kai gidan mai gari. An ƙara aiki sai mai gari sau jama'a ga kowa ya tayi ku tsaya ai kowa ya ci abinci, sai kowa ci abinci ya ƙoshi. Kaga kenan wannan ita ma ƙoƙari na wanda mai gari na mai muna wanga kenan. Na biyu, lokacin nan ba mu da makarantar lakwal nan kusa kusan ga babu masallacin jama'a. Mai gari Dan Manga uban mai gari Umar Garba uban mai gari Sani shi ya dan mana masallacin jama'a. Ba masallacin jama'a masalata, babu shiga zura, babu shi jema, babu shi ambuta, babu shi fari. Mai gari Dan Manga ya dan mana masallaci. Mun ga sabo duk kawai yangan aka sako a sallar jama'a. Kaji na biyu kenan. Na uku, makarantar lakwal an tsere magarin mu da makarantar lakwal ta farko. Mai gari Dan Manga ya kishin zuci mun zo ba zaga wurin amsa taimaka mu na mu gari ya ambuta girma, amma saboda mai garin ambuta ya lakwal sai ya yi Faransa da shi da sojoji, sai an ka mai ta takarda ƙasa aka aje, an ka ɗauko takarda ta ambuta, sai da aka ƙara ba su zaɓen su, sannan mu ko aka kira mutanen Shetau. Kaga da mu mun samu mun ji harshen turanci da tun farko ba a wannan abu, amma da san turanci ba sai wanga shi mai garin ambuta Alhaji Nuhu shi na jin Faransi, sai yawan soja Faransi, sai an ka mai takarda ta Shetau ƙasa, sai aka ɗauko takarda ta ambuta, sai da aka ƙara ba ambuta duka, sannan an ka ba mu. To nan shi mai gari Dan Manga da shi lattijo na wanda a da kishin zuci an kwan guda mana sake yi Konni ya zo yin sarki marigayen sarki Alhaji Hassan ya ce ina son a ba mu makarantar lakwal. Annan an ka ce to bari mu ma kwana 3 a shawara. Aka kwana 3 an ka zo dogari ana ce mashi Dan Gwalgwal shi ya taho nan garin ya faɗa mai gari ce to mai gari ba ni goro an ba ku izini a makarantar lakwal. Sannan an kwana 3 aka turo mutane an ce a ta agwar inda za a yi, sannan mai gari wuce gaba an ko nan gaba an kai a makarantar lakwal. Kaga kenan shi wannan shi tono mana wanga masallacin jama'a ya tono mana makarantar lakwal shi zamanin mai gari Garba.
Game da wannan matsalar ta wutar lantarki da matsalar makiyaya wanda mutanen garin Shetau ke fama da ita, mun tuntuɓi magajin garin Bazaga domin jin irin matakin da suka ɗauka don warware ma mutanen garin Shetau wannan matsalar.
Dangance da wannan matsala, shi wannan sanin kowa na cewa kumin ɗin Bazaga baki ɗai tana fama da irin waɗannan matsaloli na tsakanin manoma da makiyaya, saboda 'yan shekarun baya akwai tarihi mara daɗi, abubuwa da sun ka taɓa faruwa tsakanin manoma da makiyaya. To Allah ya da iko ne ya sa da 'yan shekarun nan dai dangance da matakan da aka ɗauka Allah kawo sauƙin abin. Ko da yaushe tsakanin manoman da makiyayan ana na ana gargaɗi, ana waye ma kowa kai saboda shi kiyaye shi tsaye matsayin shi, kowa darajar ta sana wani sai a zamna lahiya.
So mu samu fahimta kenan.
Insha Allah an so mu samu fahimta, to sai dai abin da ba a rasa ba. Ka san wani ɓangare na musamman abin da muka gano shine wani ɓangare ya yi wani fahimta da abin da ake nufi, don kare su manoma a ko da yaushe dai su gari na suke, kuma ƙarshen ta ma har da su dai makiyayan na, amma dai inda ta wajen manoma na to da daɗewa aka ba samu wani abu ba. To makiyayan su ne wani lokaci saboda zama daji, saboda zama tare da dabbobi, hankalin nasu sai dai sannu sannu dai ya kawo san abin da aka nufi. Su ne a babban matsalar.
Bangare ɗaya sun nemi sun koka dangance da matsalar rashin wuta, kamar yadda sauran makwabtan suka so mu samu wuta, su ma suna roƙon neman ganin cewa su ma sun samu wuta lantarki.
Lallai haka nan suna da gaskiya, saboda yanzu wutar lantarki buƙata ce ta rayuwa wadda take in sun samu na ana son a same ta. To lalle na wannan waje ma muna nan muna bakin namu ƙoƙari, saboda akwai masu hannu da shuni wanda sun ka nuna cewa kamar garuruwa waɗanda nisan su bai kai kilo 5 ba da hanyar da wuta ta biyu ana ya ai dosiya ai musu branchement. To bisa ga wannan insha Allah mun sa garin Shetau da sauran garuruwa wanda zama manyan garuruwa na duka muna nan muna fama ganin cewa a ja musu wuta a kai musu insha Allah.
Masu sauraron mu, a nan ne muka zo ƙarshen wannan shiri na Da Ɗan Gari, wanda Niyas Musa Zaka na Radio Niya FM Birnin Konni Jamhuriyar Nijar na gabatar muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Daga nan nake sallama da ku sai wani lokaci.
To madalla. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC a kan mitoci 1725 da kuma 60. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar kuma za ku iya sauraron mu kai tsaye a tashar VOA Africa kan mita 200.5. Baya ga haka, a ko da yaushe za ku iya zuwa shafukanmu na intanet wato voahausa.com ko kuma sashen hausa.com domin sauraron shirye-shiryenmu.
A Sudan nake, a Najeriya nake, a Khartoum nake garin sarki, ban mance da ku ba Hausawa, ban mance da ku ba Hausawa. Ina gaida ku Hausawa daga nan Sudan har Kano. Daga can Kano har Asmara, daga Asmara har ko'ina. Mafarki nake ni kullum na je ziyara gurin ‘yan uwa, sun karɓe ni da hannu biyu, da yaddar Allah gani nan zuwa, da yaddar Allah gani nan zuwa. Yaushe zan je ni Najeriya, yaushe zan je ni Kano, yaushe zan je ni babban gida, na je ni na gaida babban gida. Yaushe zan je ni babban gida, na je ni na gaida babban gida. Ban hawa ni jirgin ruwa kuma ban hawa ni jirgin sama, da mota ta zana zo ne, kikewa motar yayi. Da mota ta zana zo ne, kikewa motar yayi. Ban shan fura ban cin goro, kuma gawa kuma shayi. Ban shan fura ban cin goro, kuma gawa kuma shayi shayi. Akwai wani tauraro sama yana yalki ya zinariya, ya haske duka duniya, a ina yake? A Najeriya, Ibro
Da haka ne kuma muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, sai kuma da rana ku ji abokan aikinmu da wani sabon shiri har da A Dawo Lafiya na Baba Yakubu Makeri. Yanzu a madadin dukan waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin da suka hada da Solomon Abo da haɗa shiri da ba da umarni. Alheri ke muku fata alheri, ku wani lafiya, mu kuma kwana lafiya da alheri.